Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sirbajo kashi na 5. Al'amin hira ta yi daɗi shi da Arda bai san magariba ta kusa ba, sai da ya kalli agogon hannun shi, miƙewa yayi domin tafiya. Arda na ta sa mishi albarka. Kyauta yi wa Arda mai tsoka sannan ya fito daga gidan, tsayawa yana hange ta inda zai hango katun ɗinsa ta zo su yi sallama, amma bai hango ta ba. Arda ya ce ai kawai kai tafiyarka, in dai Sirbajo ce ta kai 8 na dare bata dawo ba, tana can suna wasa da sa'o'inta. Ba haka Al'amin ya so ba, amma ba shi da zaɓin da ya wuce ya tafi, saboda dare ya fara yi, ga hadiri ya haɗu sosai. Shiga motar shi ba tare da ya lura da barnar da Sirbaja ta masa ba, sai da ya kunna motar security da ke jikin motar ya fara ƙara, alamun akwai matsala a motar. Fitowa ya dan ganin me ya samu motar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kawai yake maimaitawa, ganin tayoyin motar shi a sace. Ko ba faɗa masa ba ya san aikin Sirbaja ne, dafa kanshi kawai yayi yana kallon motar, ya ma rasa abin yi. Dama ɗaya ta sace da sai ya ɗauko safaya ɗin tayar da ke boot ɗinsa ya sa. Gashi garin ko mashin babu mai shi bare a sami mai sa iska. Wayarsa ya ɗauko babu network sam. Kamin ya game yanke abin yi ruwan sama ya fara saukowa, Arda ne ya ƙaraso kusa da shi ya ce Aminu, akwai matsala ne? Kai ya ɗaga masa sannan ya masa bayanin abin da ya faru da motar, amma bai faɗa masa Sirbaja ce ta masa ba, dan ya san tsaf zai iya zane ta. Suna nan a tsaye ruwan ya ƙarasa tsugewa kamar da bakin ƙwarya, da sauri Arda ya ja shi zuwa wata bukka wacce dama an yi ta ne saboda baki. Zama ya akan gadon karan da ke ajiye a ɗakin, Arda ne ya jawo ƙofar bukkar ya kare wacce take ajiye a gefe, ita ma ta kara ce. Suna nan zaune ruwan bai tsaya ba sai misalin 7:30 na dare. Ruwan alwala Arda ya je ya kawo masa, ya yi alwala ya yi sallah. Sannan Arda ya kawo masa barguna guda biyu da fitila a ci balbal. Ya ce gashi ya shimfiɗa ɗaya ɗaya ya rufe da shi. Ya yi haƙuri ya kwana a nan, in ya so gobe da safe Ardan zai je cikin gari ya kira masa mai iskar ya saka masa. Al'amin baƙin ciki ya gama rufe shi, ba komai yake ba shi haushi ba sai yadda zai kwana a bukka ba tare da wani tsaro ba, ko ƙofar arziki babu, ga sanyi da aka fara kamar jaura ta wuce. Shi ya ma zai yi ne gurin yin bacci akan gadon kara, amma ya iya, ba shi da zaɓin da ya wuce haka. Koma yayi motar shi ya ɗauko bindigar shi da torchlight wanda ya ajiye a motar saboda tsaro. Sirbaja sai 8 ta nufo gida ita da su Arera da suka rakota. Ta bayan gidan ta shigo gidan, don haka bata san Al'amin bai tafi ba. Alwala ta yi ta yi sallah sannan ta fara tunanin o ka ɗauko ya je gida yanzu? Oho. Sumaye ta kira ta tace ta zo ta kai wa baƙo abinci, yana ɗakin baƙi. Mamaki ne kama ta na yaushe suka yi baƙon. Ɗaukar abincin ta yi, tuwon dawa ne da miyar kuka ɗanya ya sha man shanu wanda aka zuba a akushi na musamman, ta nufi bukkar baƙin. Da yake motar Al'amin baƙa ce kuma a ƙasan bishiyar mangwaro ya yi fakin ɗinta, Sirbaja bata lura da ita ba. Sallama ta yi ƙofar bukkar, daga ciki aka amsa mata, shiga ta yi ta ajiye kwanon abincin, ta juya za ta fita. Fisgo ta yi da ƙarfi ta faɗa jikin shi. Za ta sa masa ihu ya rufe bakinta da hannun shi. Haska mata fuskar shi yayi sannan ya sakar mata baki. A ruɗe ta ce Kaɗo, me yana ka tafiya gida? Haba Sirbajo, me yasa zaki sace min iskar taya? Kin san motar kuma ba za ta tafi ba in ba iska. Tausayi ne ya kama ta, hawaye suka fara zubowa daga idanunta. Cikin kuka ta ce dan Allah ka da kai haƙuri. A radun Allah ban san motar ba za ta tafi ba. Na ɗauka sauri ne kawai ba za ta yi ba, dan Allah ka yafe min. Na sa zaka kwana a inda baka saba ba. Tausayin ta Al'amin ya ji, amma hakan ba zai hana shi hukunta ta ba, dan ya yi alƙawarin yi mata hukunci. Bindigar sai ya zaro sai ta kan Sirbajo. Sirbajo idanuwanta ne suka fito ƙuru-ƙuru ganin bindigar da ta yi, jikinta sai bari yake. Al'amin ya ce umarni zan baki. In kika kuskura kika ƙibi sai na harbe ki. Ya faɗa in a serious talk. Girgiza masa kai take yi alamar ta yadda. Ci gaba da magana ya ce Sirbajo, yau kin ɓata min raina sosai. So dole ne na hukunta ki daidai da irin laifin da kika min. Don Allah, don Annabi ka ɗauka yi haƙuri, a radu ba zan sake ba. Tsawa ya daka mata wacce ta tilasta mata yin shiru, jikinta na ɓari. Ƙara matso da bindigar Al'amin ya daidai goshinta. Ai tuni fitsarin da take riƙewa ya kubuce, Al'amin sai jiya ya jike da fitsari. Bai damu ba, ya ci gaba da cewa umarni na shine zan aure ki ko kina so ko ba kiya so, kuma idan kika sake kika nuna cewa ni na tilasta miki aure na, harbe ki zan yi. Sirbajo wacce tunda ta fara magana numfashinta ke barazanar ɗaukewa, da kyar tace don Allah ka ɗauka yi haƙuri, ina da wanda nake so kuma shi zan aura. Bige mata baki ya ce ai ba ra'ayinki nake son ji ba, umarni na baki kuma dole ki bi, in kin ƙi ko daga ki har ja'in sai na harbe ku. Jikinta ne ya kama bari kamar mai jin sanyi, tace kai haƙuri don Allah kar ka kashe min ja'e, a radun Allah na amince zan aure ka. Wani malalacin murmushi Alamin ya sake alamun samun nasara cikin ruwan sanyi. Al'amin bai ƙyale Sirbajo ta tafi ba sai da ya gama tsorata ta sannan ya ce ta wuce.
Da gudu ta fito ta yi cikin gida, kamin ta kai cikin gidan ta faɗi ya fi sau uku saboda a gigice take. Ko da ta shigo kowa ya shige ɗakinsa saboda sanyin da ake yi, ita ma nata ɗakin ta shige. Wutar jin ɗumi ta tarar su maye ta kai mata ɗakin, ga kuma abinci a akushi. Gaban wutar ta je ta zauna bayan ta ƙara rufo ɗakin. Kuka ta shiga yi mara sauti, duk da taban da ya ɓata mata kaya bata damu ta cire su ba. Ita kawai tunaninta Al'amin ɗan fashi ne, dan in ba ɗan fashi ba, ba abin da zai kawo bindiga gurinsa. Ita yau ya za ta yi da rayuwarta? Ashe dama ba su da rabon aure da Ja'e? Gaskiya Kaɗa mugu ne, Allah sai ya saka mata. Ta faɗi tana ci gaba da kukanta, wanda babu mai share mata. Ranar a zaune Sirbaja ta kwana, kowane motsi a kunnenta, don tsoro take yi ta kwanta Kaɗa ya zo ya harbe ta. Shi ma Al'amin tana fita ruwa ya ɗiba ya sa a jikinsa inda fitsarinta ya shafa, sannan ya ci abincin da ta kawo masa. Gaskiya ya ji daɗin abincin. Ruwa ya sha sannan ya kwanta, ba dan ya yi bacci ba, sai dan ya ji daɗin tuno dramarsa da Sirbaju. Juyi kawai yake yana murmushin jin daɗin gano Sirbajo na da tsoro da ya yi. Aiko ya samu abin yi, shi ma ranar bai yi bacci ba. Da sassafe Arɗo ya je cikin gari nemo mai sa iska, ya ci wuya kamin ya samu wanda ya amince zai biyo shi zuwa rigar. Suna zuwa ya sa iskar, Al'amin wanda tuni ya shirya ya biya mutumin kuɗinsa sannan ya ƙarasa gurin Arɗo domin su yi sallama. Sosai Arɗo ya dinga bashi haƙuri bisa tsautsayi da ya faru da shi, sallama ya masa ya nufi gurin motar shi. Kamar an jefo ta ya hango Sirbaja ta fito daga gida ɗauke da tulu za ta ɗiba ruwa. Tsayawa ya har ta ƙaraso. Ko kallon shi bata yi ba, tana ƙoƙarin ta wuce dan ita yanzu tsoron shi take ji. Kiran sunanta yayi, a ruɗe ta juyo, dan tunda take babu wanda ya taɓa kiranta da sunanta ta ji daɗin sunan kamar shi. Tsayawa ta yi a inda take. "Ba gaisuwa?" ya tambaya. "Ka yi haƙuri, ina kwana?" Murmushi yayi sannan ya amsa da lafiya. Ya ƙara da "Ina zaki?" "Ruwa zan ɗebo," ta bashi amsa. "Mu je in rage miki hanya," ya faɗi sannan ya shige motar shi. Buɗe mata gaban motar yayi. Tsayawa ta yi kamar kar ta shiga, sai kuma ta tuno da bindiga. Da gudu ta je ta shige ta rufe ƙofar, ya tada motar suka tafi. Tafe suke yana janta da hira har suka isa bakin rafin, yana fakin ta buɗe motar ta fice, ta nufi rafin, ko sallama bata masa ba. Murmushi yayi sannan ya ce halin Sirbaja sai ita, shi ma bai damu ba, ya ja motar shi ya wuce. Yana fita daga garin wayar shi ta fara ringin, abokin shi ne Usman. Bayan sun gaisa ya ce ya nemi wayar Al'amin din bai same shi ba, ko lafiya? Dariya yayi sannan ya bashi labarin abin da ya faru tsakanin shi da Sirbaju. Dariya shi ma Usman din yayi ya ce shege mutumina, wallahi dukkan ku kana burge ni. Kun yi daidai, Allah dai ya nuna mana ranar bikin nan. Haka dai suka ɗan jima suna hira, daga baya suka yi sallama. Al'amin a gidansu ya sauka ya ci abinci, a nan Abba yake shaida masa cewa sati mai zuwa za su je neman masa auren Sirbaju. Sosai Al'amin ya nuna jin daɗinsa da jin zancen, godiya ya musu sosai sannan ya nufi gidan shi, fuskarsa ɗauke da fara'a. Ko da isarsa kai tsaye cikin gida ya nufa bayan ya gama gaisa da masu tsaron lafiyarsa. Yana shiga falon Aisha ta taso a fusace ta kama kwalar rigarsa ta riƙe sannan ta ce daga ina kake kuma a gurin wace shegiyar ka kwana ba tare da ka sanar da ni ba? Ta faɗi cike da rashin kunya. Ran Al'amin tuni ya fara zafi jin ta kira Sirbaja da shegiya. Dagowa ya ce sake ni in wuce. Aisha, bana son rigima yanzu. Shewa ta yi sannan ta ce ai wallahi in ka gana sake ka sai ka faɗa min gurin wacce ka kwana. Ko an faɗa maka ban san take taken ka ba? Ai tun da ka fara zama bunsuru na gane, to wallahi baka isa ba. Ba dai a gidan nan ba. Tas ya ɗauke ta da mari kamin ta watsake ƙara ɗauke ta da wani. Daga bisani ya rufe ta da duka, ihu take tana neman agaji. Sai da ya mata dukan da shi kanshi bai san iya adadinsa ba, sannan ya ƙyale ta. Tuni ta jima da sumewa ko a jikin shi, ya ɗauko ruwa ya sheƙa mata ta farfaɗo, sannan ya bata amsa da cewa Aisha, tun da nake ban taɓa ganin jaka kamar ki ba. Da ƙiƙiya kawai mahaukaciya. Wai kin ɗauka tsoron ki nake ji ne? To wallahi ko ɗaya tausayin ki nake ji, amma tun da kin nuna min ke ɗin dabba ce, wallahi sai na baki mamaki. Kuma da kika ce daga ina nake, daga gidan matar da zan aura nake. Ki sa ma a ranki wallahi aure zan nan da sati guda. Kuma it doesn't matter to me ko me zai faru ya faru, banza tinkiya kawai. Ko ki gyara halinki ko kada ki gyara, damuwarki ne. Ko tablet na hana haihuwa da yake sha ke zai cutar ba ni ba, dan ni wuyarta ne ya auren. Ya ingije ta ta faɗa akan tile sannan ya wuce ya barta da fasasshen jiki sai kuka take yi. Sirbaja tun da Al'amin ya tafi kullum da tunaninsa take kwana take tashi, sosai take kewarsa sakamakon so da ƙaunarsa da suka addabi zuciyarta. Tabbas yanzu tana son shi 100%. Zuwa yanzu sun fara samun saɓani da Ja'e, ganin yanzu ba ta shi take yi ba. Shi yasa ya ja baya shi ma da ita, duk da yana son ta amma ba zai jure ta dinga share shi ba. Su Daɗi sun je nema ma Al'amin aurenta, inda Arɗe ya yi matuƙan murna da abubuwar hakan, ba don komai ba sai don mutuncin iyayensa. Kamar da Al'amin ya faɗa wa mahaifinsa daga baya cewa shi ma baya son bikin ya wuce sati guda. To ko da suka sanar da Arɗe bai musa musu ba, aka tsaye da ranar auren sati mai zuwa. Bayan an tambayi Sirbaji shin ko tana son shi, ta amsa da eh, tana son shi. Aisha da ta fuskanci da gaske auren Al'amin zai yi, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, don haka ta nufi ƙawayenta su bata shawara. Ko da isar su gidansu Zuli, kuka ta sa mata tace ƙawata na shiga uku, Al'amin aure zai yi, dan Allah ki taimake ni na rasa abin yi. Wani daɗi ne ya rufe Zuli, dan dama sun jima suna jiran wannan ranar, amma a fili kuka ta sa ita ma, suka rungume juna da kyar suka yi shiru. Zuli ta ce wannan tashin hankali da me ya kama? Wallahi ba za mu zuba ido muna kallo ba, sai mun ɗauki mataki. Kwantar da hankalinki, gobe in Allah ya kai mu za mu je gidan wani malamin mu, ya iya aiki sosai, zai share miki hawayenki sosai. Aisha ta yi murna da shawarar aminiyarta dan bata bar gidan ba sai dare.
Al'amin murna yake sosai ba don komai ba sai don auren katun ɗin shi da zai yi. Usman dariya kawai yake da zaran ya ji Al'amin ya kira Sirbaja da katun, dan yana da tabbacin Al'amin ɗin ne zai koma katun ɗin. Shiri suke sosai, musamman gidansu Al'amin, dan sun fi kowa murna da auren da Al'amin zai yi. Dubai Momi ta je ta haɗo wa Sirbaja kayan lefe da kayan ɗaki, saboda sun ce Arda ba sai ya siya wa Sirbaja kayan ɗaki ba, za su yi komai. Ɗakuna biyu da ke falon ƙasa na gidan Al'amin aka shirya wa Sirbaja kayanta, aka kulle ɗakin, yayin da kayan lefenta aka ajiye a gidansu Al'amin, saboda Arda ya ce a ajiye mata a can. Ja'ir ya samu labarin Sirbaja aure za ta yi, har gida ya je same ta, ko da ta zo rufe ido ya zazzaga mata masifa har yana cewa auren kwaɗayi za ta yi, kuma insha Allah sai an sako ta. Kuka Sirbaja ta sa tana roƙonsa ya yafe mata dan ta san bata kyauta mishi ba, amma ba ta da iko da zuciyarta, ta kamu da san Al'amin mai tsanani wanda tana jin ba za ta iya rabuwa da shi ba, kuma ita ba dan kuɗinsa take son sa ba sai dan Allah. Ja'e shi ma kukan yake yi dan kukan Sirbaja ya ɗaga masa hankali, cikin kuka ce ya yafe mata, Allah kuma ya ba su zaman lafiya da mijinta. Daga nan ya wuce ya tafi ya bar ta tana kuka. Al'amin shi da Usman suka ɗauko hanyar Makarfi don suna son ganawa da amarya su ji shirye-shiryenta. Da isarsa har ya sauke sa a ɗakin saukar baƙi, ya sa aka kawo musu fara da nono mai kyau sosai. Usman ya sha farar, saɓanin Al'amin da shi ba cimarsa ba ce. Sai da suka ɗan jima da zuwa sannan aka turo Sirbajo, wacce ta yafo mayafi ta rufe fuskarta saboda jin kunya. Sallama ta yi ta shigo ɗakin, ta nemi guri ta zauna daga nesa da su, da kyar ta iya gaishe su, suka amsa cike da barkwanci. Usman ya ce, "Amarya mu kunya mu kike ji ne haka? Ko fuskar ba za ki buɗe ba?" Ai Sirbajo ji ta yi wata kunyar ta ƙara kama ta, don haka ƙara rufe idon ta yi tana murmushi daga cikin mayafinta. Haka dai Usman ya ta janta da hira, amma ta kasa bashi amsa saboda kunya. Miƙewa Usman yayi ya fice daga ɗakin don ya ba su guri su tattauna. Shiru ne ya biyo bayan fitar Usman, jin shirin yayi yawa ne yasa Sirbajo zaton sun fita ne daga ɗakin su dukansu. Yayi rufar da ta yi carab, idan ta ya sauka akan na Al'amin da tuntuni ita yake kallo. Da sauri ta mai da rufar. Matsowa Al'amin yayi gab da ita har jikinsu na gogar juna. Lullubin ya buɗe, Sirbaji kankame hannunta ta yi a kirjinta saboda ba ta son ya kalle ta. Murmushi yayi dan ya fahimci me take boyewa. Hannunta ya kamo ya riƙe a nasa, sannan ya bi ta da ido yana karewa halittar ta kallo. Ba laifi, duk kankantar shekarun Sirbaji hakan bai hana ta mallaka duk wani abu da ya mace ke ɗaukar hankalin namiji da shi ba. Sirbaja duk ta takwar da irin kallon da Al'amin yake mata. Ƙoƙarin ƙwace hannunta take yi amma ta kasa. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Ka haɗa don Allah ka sakar min hannuna, wallahi kunyar ka nake ji." Ta faɗi tana rintsa idanta. A kasalance Al'amin ya fara magana saboda kallon ƙirjin Sirbaja ya haifar masa da damuwa, saboda Sirbaja bata sa brazier ba, asali ma bata da ita. Ga rigarta mai buɗaɗɗen wuya ne irin na Fulani, shi ya ƙara bayyanar da halittar dukiyar Fulaninta. Ganin haka ne yasa hankalinsa ya soma tashi. Da kyar ya ce, "Sirbajo, kunya ta kuma kike ji? Ko kin manta saura kwana 2 ya rage ki zama mallaki na? To ni bana son kunyar nan taki, kin ji ko?" Kai ta ɗaga masa, ya ci gaba. "Ko ba kya so na ne?" Da sauri ta ce, "Kaɗo aradi ina son ka, kawai ina jin kunyar ka ne." Kunnen ta ja da ƙarfi, wanda hakan ne yasa ta sa mishi kukan shagwaba, dan dama Sirbaja gwana ce a gurin kukan banza, bare yanzu da mai dalili ya samu. Al'amin ya ce, "Daga yau na soke sunan Kaɗo, in kika kuma kira na da shi kuma sai na yi maganin bakin mai kiran sunan Kaɗo." Cikin kuka Sirbaja ta ce, "Aradu Kaɗo ba zan." Bata ƙarasa faɗin abin da za ta faɗa ba ya haɗa bakin shi da nata, ya shiga kissing ɗinta kamar ya samu sweet. Hankalin Sirbaja kusan barin jikinta ya sakamakon faɗawa duniyar da bata taɓa sanin akwai ta ba a rayuwarta. Sai da ya ji jikinta ya gama mutuwa sannan ya ƙyale ta. Sirbaja da sauri ta janyo mayafinta ta rufe jikinta har fuskanta, jikinta sai rawa yake, ita bata san sunan abin da ya mata ba, jikinta duk ya mutu. Ga wata matsananciyar kunya shi da ta kama ta, shi ma daurewa kawai yayi, amma Allah kaɗai ya san yanayin da yake jin kansa. Hira yayi ta janta da ita amma ba ta bashi amsa, hakan ne yasa ya miƙe ce to su za su tafi. 100,000 ya bata akan ko za ta yi amfani da su, da kyar ta amsa, sannan ta yi masa rakiya inda Usman yake jiran shi a cikin motar shi. Da ke Sirbaja ta yi ma Usman sallama sannan ta ce, "Al'amin Kaɗo, ku gaida gida." Bata karasa ba ta sa hannunta ta rufe bakinta sannan ta kwasa da gudu ta yi cikin gida. Dariya Al'amin yayi dan ya san me yasa Sirbaja guduwa. Mota suka shige bayan sun yi wa Arda sallama suka ɗauki hanyar Kaduna. Usman sai tsokanar shi yake yi. A ɓangaren uwar gida Aisha koji take kamar ta kashe kanta dan bakin ciki, ko da suka je gurin bokan su Zuli ce musu yi kawai su yi haƙuri dan aure ba ba fashi sai an yi shi, shi yasa gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta. Ga Al'amin yanzu yayi wuyar gani saboda shirye-shiryen biki. Ganin ta damu ne yasa sun Ruki kwantar mata da hankali da cewa ta bari a kawo amaryar bayan kwana 2 su mata dukan tsiya. Hakan ne yasa zuciyar ta sanyi dan ko kayan faɗa kishiya da aka bata bata bi ta kansu ba. Ƙawayenta ne suka ɗauna ɗauka, ita ma suka zaɓar mata wanda za ta sa in an fara biki. Sirbaja tun da Al'amin ya tafi ya bar ta kullum cikin tuno abin da ya mata take yi. Ita dai bata san sunan abin ba, amma in ta tuno abin na mata daɗi, har addu'a take Allah ya sa ya ƙara yi mata. Arda sosai yake shiri shi ma dan tun ana saura sati guda bikin kullum sai an kwantar da sa an yanka. Dangin maman Sirbaja su ma ba a basu a baya ba, sun zo bikin kwansu da kwarkwatarsu, su ma sun yi wa Sirbaja 19 ta arziki. Jinjina gare ku 'yan tsakar gida, barkanku da jimirin sauraro. Ku ci gaba da haƙuri da ni mu kasance da ku a jibi inda zan kawo muku kashi na 6. Ina matuƙar alfahari da ku, ina kuma jin daɗi yadda kuke like da comment, gami da yi min fatan alkhairi da ƙara min ƙarfin gwiwa. Allah ya ban mu tare da ku 'yan tsakar gida.